Wanda wani babban malami da ake kira Muhammadu ibn Sa'ad, wanda ya gabaci Bukhari, magabaci ne ga Bukhari, yace jama'a fihi tarajimar sahaba, ya tattara tarjamomi na sahabbai, list ɗinsu da kuma ɗan takaitaccen tarihi a kansu. Ya ainihin tattara su tun gabanin zuwa Imamul Bukhari. Ya tara sahabban wa man ba'adahum, da waɗanda suka zo bayansu daga cikin tabi'ai, ila asri, har zuwa shi lokacin Muhammad bin Ishaq ɗin nan. Don haka Muhammad bin Ishaq shine na farko wanda ya fara rubuta littafi wanda yake list na sahabbai. Daga baya gare shi aka samu Imamul Bukhari. Daga nan abin ya ci gaba da tafiya har aka samu irin su Ibnu Abdulbarri Annamari, ya rubuta littafin Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba. Aka samu At-Tajrid na Imamu Zahabi. Sannan aka samu Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajirin Al-Asqalani, da dai sauran littattafan da aka ruwaito aka samu game da irin wannan aikin. Shi na ce wa fil Isaba, sai dai cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibnu Hajirin. Ibnu Hajirin ya kasance aksaru man jama'a, ya fi shine wanda ya fi tattara sunayen sahabbai da yawa. A littafin Ibnu Hajirin ya ambaci sunan sahabbai masu yawa, sahabi 12,279 su ne waɗanda ya ambata a littafin shi na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Duk da yake akwai takarari a ciki, akwai kuma ambaton wasu waɗanda sahaban takasu bata tabbatu ba, amma dai abin da ake so mutum ya sani, sahabai suna da yawa. An fahimci wannan? Idan kana so ka samu ruwayoyinsu kuma, kaka iya koma ga littattafai irin su Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Musnad al-Musnad na Imamu Ahmad, wanda yake cikin mujalladai 20. Sannan kana iya samun sauran masanid. Akwai babban Musnad wanda ya wuce na Imamu Ahmad, Musnad na Baqiyatu ibn Makhlad, shi ma za ka iya neman shi. Akwai Musnadul Bazzar, akwai Musnadu Abi Ya'la da makamantansu. Ga sunan littattafai ne manya-manya, za ka samu ainihin sahabbai da ruwayoyin da suka yi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda dukkanin wannan dai ana ƙoƙarin a sanar da kai sahabban, a nuna maka mahimmancinsu. Ka san sunayen sahabban nan da wasu bayanai muhimmai a kansu yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke kwaɗaitar da kai. Wanda ba Yahude sai ya sace zuciyarka, ya sace hankalinka, sai ya sanar da kai sunayen 'yan ƙwallo da tarjama ta 'yan ƙwallon. A ce misali Cristiano Ronaldo da can ya fara ƙwallo a club na Sporting Lisbon, ya dawo a Manchester United, ya dawo a club na Real Madrid, ya dawo ya ci Ballon d'Or, ya dawo ya ci menene, ya ci menene, ya ci menene. Wannan shi ake kira tarjama. Yanzu kaga na yi tarjama ta Cristiano Ronaldo. Kaga ga 'yan ƙwallo mai tarjama ta Imamu Cristiano Ronaldo ko? Sai dai imamin su ne, mu ba namu ba ne. Mu imamanmu kam irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Al-Hasan da Al-Husayn da makamantansu, su Abdurrahman bin Auf da makamantansu, su ne mu imamai shugabanni gare mu. Mu nasu sunayen muke son mu riƙe, mu san kuma wasu bayanai game da su. Ya yi transfer daga wagga ƙasar zuwa wagga ƙasar, ya koma wagga ƙasar, haka muke son mu san sahabbai. To amma yanzu an yaƙi zukatanmu, an ɗauke samarinmu daga sanin waɗannan manya-manyan mutane, an mayar da su ga sanin mutane masu ƙasƙanci waɗanda ba kowa ba, waɗanda dama an shirya haka ne domin a ɗauke hankalin musulmi daga musulunci zuwa wani abu na daban. Mafi yawancin waɗannan football clubs in an aza su ne, an assasa su ne kamar wasu addinai waɗanda suke da mabiya, waɗanda mabiyan suna shirye da su mutu akan addinin. Kuma kuna gani yadda ake mutuwa. Akwai shekara ta 2014 a jihar Lagos, Ana ƙwallo Champions League final tsakanin clubs na Spain, club na Atletico de Madrid da club na Real Madrid. Shi wannan supporter ne na club ɗin Real Madrid. Ya ga har an kusa a ƙare, an kai minti 90 ba su rama gwal ɗin da aka jefa musu ba. Sai zuciyar shi ta riƙa bugawa, ya faɗi, aka ɗauka aka je asibiti. Lokacin da suke rama gwal ɗin nan da aka yi musu, lokacin na rayuwar shi ta aji. Ku duba ku gani, zai iya mutuwa akan ƙwallo, kuma da yawa za su yi haka. Za ka iya kwana ka yi ni da baƙin ciki an canye kulob ɗinku, amma ba za ka iya kwana da baƙin cikin ga musulmi can a Myanmar ana musu kisan gilla ba. Ɗan ƙabila ta Rohingya waɗanda ake ma kaca-kaca, an yi ma musulmi kaca-kaca a Central abin nan African Republic. Angola an ce ma an hana musulunci, ƙasar ma ta yi banning ɗin Islam. Duka baka damu ba, tunaninka na nan kan waɗannan. Spanish King's Cup dama an haɗa ta ne domin a ɗauke hankalin musulmi da Kirista su zama abu ɗaya bisa tuta ɗaya. A haka aka haɗa Spanish abin nan Copa del Rey ko King's Cup, a haka aka haɗa shi. Me ke faruwa lokacin? An kashe musulmi kisan gilla a garin Garnada, duk da jinjiri da aka haifa sai da aka yi mishi yankan rago. Dubbai ɗaruruwa na musulmi aka yanka yankan rago, aka jefa wasu cikin ruwa suka nutse a cikin watan April. Aka ce musu, to in kuna so ku yi musulunci, ku zo mu sa ku cikin jirgi mu kai ku wani guri, cikin jirgin ruwa mu kai ku wani guri mu aje ku ku ta musuluncinku. Musulmi da waɗanda suke ɓoye da waɗanda suke bayyana suka tuɗaɗo, aka sa su cikin jirgi, sai da aka kai cikin tsakiyar ruwa aka tadda bam suka mutu. Sai aka ce ai a pools. Dan nan sai aka ƙirƙiro abin da ake kira April's Fool, wanda shine musulmi ke yi a yau, April Fools. Wasu masu ba da labari na ba da labari na wannan April Fool ɗin. Wani tabba shine cikin watan April sai buga ma tabbashin shi waya a kasuwa, ya ci ga matarka can na bugun mahaifiyarka, ta yi mata jina-jina. Daga jiya haka sai ya hasala, sai ya kashe waya kawai ya sa cikin aljihu. Sai bulala daga kasuwa sai gidan su matar. Ya kashe waya don kada a bugu a bashi haƙuri. Yana zuwa ya tarar da babanta bakin ƙofar gida, ya ce, a baba ho, lafiya lau, kaza kaza kaza, kamar da gaske. Ya ce, to shiga ciki ka gaisa da ita ko. Yana shiga ya tarar da ita cikin ɗaki, sai ya jawo gambu ya rufe. Sai ƙaranta ake ji tana kuwa. Dattijo na bakin ƙofar gida ya ji ƙara da kuwa, ko da ya shigo ga an rufe ƙofa, yana ƙwanƙwasa ba a buɗawa. Ya yi kururuwa, mutane suka taru, da kyar aka kare ƙofar aka shiga cikin ɗakin, aka riƙo shi, ya yi matsofuwa jina-jina. Aka fito garin bahasi, kai ya aka yi haka, ko ƙwaya ko haukacewa kai ko ƙwaya ka sha? Ya ce da hankali na, ‘yarta taima uwata haka, don shi na nima na zo nema uwarta haka, ai uwa duk uwa ce. Shi na sai baban ya dubi uwar ya ce ta, ya ce wallahi an ci arziki da ba baba ne tabbaka shi haka ba. Daga nan mutane suka bashi, ya kama hanya ya je shiga gida. Yana zuwa sai tarar da matar shi nawa mahaifiyar shi kitso. Ya duba haka, ya murza ido, ya duba, ya tabbatar da haka, sai kunna waya ya buga ma tabbashin nan nashi. Ya ce, kai wani ba kai ka bani labari ba? Ce ai ina maka April Fools ne. To wannan April Fool din musulmin Garnada ne, musulmin Spain ne da aka kashe, aka yaudara, shine ake ma musulunci izgili, shine fool din, shine ko musulmi suke yi yau.
Wannan Spanish King's Cup, musulmi an yaƙi su, an kashe su. To sai ƙasar Spain ta kasa zama lafiya, babu haɗin kai tsakanin musulmi da Krista. Idan an haɗu cikin wani lungu, musulmi ya shiga ya tarar da Krista, za su kashe shi. Idan Krista ya shiga wani lungu inda musulmi suka fi yawa, za su kashe shi. Ba haɗin kai, don haka tattalin arzikin ƙasar sai daɗa taɓarɓarewa yake yi. Economic system wanda musulmi suka haɗa a garin Valencia ya rushe, don haka ƙasar ta rushe ga baki ɗaya. Don haka sai Ingilawa suka fara tunanin cewa to ai ya kamata su ɗauki mataki na haɗa kan ƙasar, ta yadda ƙasar za ta haɗu, musulmi ya mance da musulunci, Krista ya mance da Christianity. To ta haka sai aka shirya ƙwallo, aka shirya club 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 ɗin. Kowace jiha, ko kuma in ce local government ko wani yanki, suna da nasu club. Sai aka shirya, aka yi daidai da lokacin ba da sanda ta wani basaraki wanda King Alfonso the Third. Don haka a daidai wannan lokacin sai aka kawai farar da wannan ƙwallon. Akwai club na farko wanda suke kira club na Ishbiliya, shine club na Sabila, da wasu sauran club club waɗanda suka zo suka shiga, aka farar da wannan ƙwallon. Sannu sannu sai ga gabar da ke tsakanin musulmi da Kirista ta juye ta koma gabar da ke tsakanin ɗan Real Madrid da ɗan Barcelona, ɗan Real Madrid da ɗan Atletico Madrid, ɗan Barcelona da ɗan Espanyol ko da ɗan kaza da ɗan kaza. Sai gabar ta juye ta koma haka. Maimakon bambancin Islam and Christianity, sai ta koma El Clasico ko? A haka yanzu musulmin Catalonia ya fi son Christian Catalonia bisa ga musulmin Madrid. Musulmin Madrid ya fi son Christian na Madrid bisa ga musulmin Catalonia. A haka sai aka juya wannan musuluncin gabaki ɗaya, ya kasance ba shi a cikin mazukatan mutane. Yau a ci ƙwallo Najeriya, ka ga wasu sun ci Champions League, yara su haɗa kuɗi a sai maraƙi a yanke na farin ciki na an ci ƙwallo. Wallahi babu abin da musulunci zai ci su yanka irin wannan maraƙin. Da za a ce to ungoku ana tafsir na Ramadana, karatu Alƙur'ani ne da karantar da shi, wanda a duk lokacin da ake haka mala'iku za su jiɗo daga sama, yawo suke dama suna bi da ake ambaton Allah, su sa fikafikansu su lulluɓe wayannan mutanen, su ne musu roƙon Allah, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu mi. Sai a ce to ku haɗa kuɗi na mariƙin nan 100,000 da kuka sai ku bayar a sai kayayyakin sauti a yaɗa kalmar Allah. Wallahi ba za su iya ba. Sai ka ji ana faɗi a je wajen gwamnati ko a je wajen alhaji ne. Amma da yake ƙwallo ce ta fi musulunci matsayi cikin zukatansu, don haka za su iya haɗa kuɗi. Sun san sunayen 'yan ƙwallo sama ga sunayen sahabbai. Sa'an nan suna iya sa sutura ta ƙwallo tsadaddiya, ba su iya sa sutura irin ta musulunci. Aski irin na 'yan ƙwallo ke yi ba askin musulunci ba. Amma canza mishi sunan shi daga Muhammad an mayar da shi Maradona. Ba Yahudi ya ci nasara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ci gaba da karatunmu, malamai suka ce bancin an san da waɗannan sahabban, mutum ya yi ƙoƙari ya san adadi mai yawa nasu domin ya san gawa yake.